نافلة ليلة الخامسة من شهر رمضان المبارك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، أحييكم بهذه التحية المباركة من عند الله. من يطلب رضا الله تعالى والقبول منه والعفو والعتق من النيران وقضاء الحاجات فليتوسل بهذه النوافل المباركة بعد التراويح. نريد نافلة كل ليلة إليكم إن شاء الله لليالي شهر رمضان المبارك، لكن نلغي ذكر الإسناد خوف وخشية التطويل للفيديو. يقول النبي صلى الله عليه وسلم وآله: ومن صلى الليلة الخامسة من شهر رمضان 8 ركعات يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب مرة، وألم نشرح مرة، وقل هو الله أحد 3 مرات، كتب له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق، وكتب الله له من الأجر والثواب كمن حج 1000 حجة أو اعتمر 1000 عمرة، ثم يقرأ يا صمد 100. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu girma musulmi, musamman janibin Hausawa, bayan sallama irin ta addinin musulunci da godiya ga Allah da salatin ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, abinda wannan larabci ya kunsa shine magana ce ko jawabi ne na nafilar daren 5 ga watan Ramadan. Ya nafilar daren 5 na Ramadan take? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ta ga ta kamar haka. Sai dai kafin nan, wanda yake neman yardar Allah da samun karɓuwa da samun afuwar Allah da gafara Allah, mai neman wannan, mai neman Allah subhanahu wataala ya yanta shi daga shiga wuta, ya biya masa bukatunsa na nan duniya da na lahira, to ya yi tawassuli, ya kamun kafa da wannan nafila mai tarin albarka wadda ake yin ta bayan kammala tarawihi. Kuma insha Allah kullum za mu kawo muku nafilar kowane dare daga dareren Ramadan insha Allah, amma ba za mu kawo isnadin hadisi ba saboda jin tsoron tsawaitar wannan bidiyo insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallar nafila ta dare na 5 ga Ramadan raka'a 8, zai karanta Fatiha a kowace raka'a bayan kafa ɗaya, zai karanta Fatiha kafa ɗaya a kowace raka'a, bayan ta sai ya karanta Alam Nashrah kafa ɗaya, bayan ta sai ya karanta Qul huwallahu ahad kafa 3. To duk wanda ya wannan an rubuta masa bara'a guda biyu. Bara'a ta farko, babu shi babu jahannama, babu shi babu wutar lahira, an yi hannun riga, haka ne. Sannan kuma babu shi babu munafinci, ba zai yi nifaƙa ba, Allah zai ban masa imani gangariya a zuciyarsa. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala zai rubuta masa lada a wurinsa kamar mutumin da ya yi aikin hajji sau 1000 a rayuwarsa, ko kuma ya yi aikin umra sau 1000 a rayuwarsa. Cikin biyu Allah zai rubuta masa guda ɗaya. Wannan zaɓin Allah ne, wanne Allah yake ganin kyan ababawa. Sannan mutum sai ya wurdin ya samad kafa 100, ya samadu, ya samadu, ya samadu kafa 100, sai addu'a ya tashi. Wannan ita ce nafilar dare na 5 ga watan Ramadan. Daren 6 insha Allah nafilarsa za ta zo bayan wannan. Kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin a ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora da zarar mun dora insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.